Ukraine ta sanar da nasarar farko da ta samu akan hare-haren mayar da martani da ta kai wa dakarun Rasha, waɗanda suka sake ƙwace wasu ƙauyuka uku a yammacin yankin Donetsk. Wasu hotuna da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda dakarun Ukraine ɗin ke murna a wasu ƙauyuka biyu da suka ƙwace. Ɗaya daga cikin sojojin Ukraine ɗin ya bayyana cewa
5 червня, 7-й окремий батальйон «Удар Рейд».
Ya ce, "Mun fatattaki maƙiyanmu daga yankinmu. Wannan wani abin jin daɗi da alfahari ne. Ukraine za ta yi nasara." Mataimakiyar ministan tsaron Ukraine ɗin Hanna Maliar ta ce an ƙwace ƙauyukan Makarivka da ke maƙwabtaka da ƙauyukan da sojojin nasu suka ƙwace. Ta ƙara da cewa sojojin nasu kuma na ci gaba da lugudan wuta a arewaci da kuma kudancin Bakhmut. Amurka da Saudi Arabia sun yi Allah wadai da komawar rikici a Khartoum, babban birnin Sudan, inda mazauna wajen suka bayyana cewa an kai hare-hare ta sama da kuma musayar wuta. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa, ƙasashen biyu sun lura cewa sojojin Sudan da na ƙungiyar dakarun RSF kowannen su na iko da sojojinsa a yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta sa'o'i 24 aka cimma. Wata ƙungiya mai rajin kare dimokuraɗiyya ta ce hare-haren da ɓangarorin biyu ke kaiwa a kudancin birnin na faɗawa akan gidajen jama'a. Prime Minister Haiti na ziyarar kwanaki 3 a Jamaica, inda zai tattauna da shugabannin yankin Caribbean na da da na yanzu a wani yunƙuri na warware rikicin ƙasarsa. Ariel Henry ya ce ya je yankin ne domin jin ta baki da kuma tattauna matakan da Haiti za ta bi wajen sake gina dimokuraɗiyya. Shugaban ƙungiyar ƙasashe 15 na yankin Caribbean, Dr. Carla Burnett, ya ce tattaunawar za ta samar da yadda za a magance rikicin Haiti. Haiti dai ta faɗa rikicin siyasa tun bayan kashe shugaba Jovenel Moise shekaru 2 da suka gabata. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sabbin bayanai sun fito akan yadda wasu yara huɗu 'yan ƙasar Colombia suka rayu a wani surƙuƙin dajin ƙasar tsawon kwanaki 40 bayan da jirginsu na sama ya yi haɗari. Yaran sun rayu ne ta hanyar cin wani niƙaƙƙen garin rogo da suka samu a tarkacen jirgin da kuma 'ya'yan itatuwan da suka samu a dajin. Masu aikin ceton, waɗanda 'yan ƙasar Colombia ne, sun ce yadda yaran suka taso a al'adarsu ta mutanen Huitoto ta taimaka musu wajen rayuwa a surƙuƙin dajin na Amazon duk da haɗarin da ke tattare da shi. Babba daga cikin yaran ita ce 'yar shekara 13 da ta gina musu rumfa inda ta riƙa kula da ƙannen nata bayan mahaifiyarsu ta rasu sakamakon faɗuwar jirgin saman. Sakamakon farko ya nuna cewa sabon shugaban ƙasar Montenegro mai ra'ayin Tarayyar Turai, Jakov Milatovic, ya samu nasara da ƙyar a zaɓen majalisar dokokin ƙasar. Ana hasashen cewa jam'iyyarsa za ta samu kashi 1 bisa 4 na ƙuri'un. Yanzu haka dai mutumin da suka samar da jam'iyyar ta Europe Now tare, wato Milojko Spajic, zai iya zama firaministan ƙasar. Ya yi alƙawarin bayar da muhimmanci wajen tattaunawa akan shigar da ƙasar cikin Tarayyar Turai da ƙara kuɗin fansho da albashi da kuma rage ranakun aiki. To amma rahotanni na cewa babban ƙalubalen da zai fuskanta shine yadda zai samar da gwamnatin haɗaka a ƙasar. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga Najeriya. Inda Najeriya, yayin da ake shirin fara gudanar da bikin ranar dimokuraɗiyya a yau, wasu 'yan ƙasa da suka ba da rahoton soke zaɓen wanda aka yi ranar 12 ga watan Yunin 1993 a Najeriya sun bayyana ranar a matsayin ranar da ta fara tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Tsohon ma'aikacin BBC Manir Dan Ali ya ce duk da cewa wasu 'yan Najeriya na yi wa zaɓen June 12 kallon wanda ya fi kowanne sahihanci, ya ce ba shi da bambanci da zaɓukan da ake yi a yanzu. A yayin wata hira da Khalifa Shehu Dokaji ta waya, Manir Dan Ali ya ce ranar June 12 ta haifar da ɗorewar dimokuraɗiyya da siyasa a Najeriya, duk da cewar akwai matsalolin nan da can.
Ba na mantawa cewa wani na gabana a aikin jarida a lokacin shi ya fara tsegunta mani cewa ya ji kishin kishin ga majiyoyin da suke da nasaba da gwamnatin Janar Ibrahim Babangida ta lokacin cewa za a soke wannan zaɓe. To ilai kuwa haka aka yi, domin daga wannan magana ta ayyana an soke wannan zaɓe saboda abubuwan da aka ce kamar an ƙalubalanci gudanar da zaɓen a kotu da dai sauransu. Sai ya zama daga nan fa aka fara wannan kamfe Wanda ya yi ta yin gaba-gaba a wani lokacin har ta kai ga ita kanta ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC suka tsunduma cikin wannan abu da ya nemi durƙusar da Najeriya a wannan lokaci.
To ya za a alakanta zaɓen June 12 da sauran zaɓuka, kamar yadda wasu ke bayyana zaɓen a matsayin mafi sahihi da aka taɓa gudanarwa a Najeriya?
Ka san abin da ya sa suke yi wannan ikirari shine yanda suka ga cewa har a arewacin Najeriya, inda Bashir Tofa misali a garin shi ko jihar shi ta haihuwa ta Kano ba a zaɓe shi ba, an zaɓi MKO Abiola. So domin haka ne suke wannan ikirarin, amma gaskiya ba ni cikin waɗanda suka yarda da wannan, domin kafin a bari su MKO Abiola su zama su ne 'yan takara, ai sai da aka soke wasu 'yan takarar irin su Shehu Musa 'Yar'adua, su Malam Adamu Ciroma da dai sauransu a cikin jam'iyyu biyu na NRC da SDP. Domin haka a ce wai shi ne wanda ya fi sahihanci, gaskiya an manta da cewa ai sai da aka wato soke wasu tsare-tsare da dokokin dimokuraɗiyya aka yi watsi da su, kana masu su MKO Abiola ɗin suka fito takara.
To kamar me yasa kake ganin aka ba wannan rana mahimmanci har aka ba ta matsayin ranar dimokuraɗiyya?
To hadda cewa wa'anda suke rajin wannan abu su ne wato dokinsu ya fi gudu a Najeriya a ko da yaushe. To kuma ka san siyasar da ke ciki, Tinubu ai kaga ɗan June 12 ne. Babban abin da ya bashi damar har ya zo ya fito aka zaɓe shi gwamnan Legas, ai rawar da ya taka a June 12, saboda yana cikin wa'anda suka bi wato ta bayan fage suka fice Najeriya suka riƙa ci gaba da kamfe, wanda har ya kai ga aka dawo da mulkin dimokuraɗiyya, har ta kai ga yau gashi shine shugaban Najeriya.
Wane tasiri ko ci gaba kuke ganin hakan ya haifar a dimokuraɗiyyar Najeriya?
To a gani na babban abin da za a ce an ci gajiya ta wannan shine nuna cewa a dage a jahirce, kamar yadda yanzu ake nuna cewa batun June 12 da ranar ma da aka yi shi kan shi wannan zaɓe ta zama wannan rana ta dimokuraɗiyya. Amma ai akwai ranaku da yawa wanda su ma suna da muhimmanci ga dimokuraɗiyyar Najeriya da su ma to riƙa la'akari da su.
Za a iya cewa kenan Najeriya ta samu ci gaba tun daga faruwar wannan June 12 ɗin nan zuwa yanzu?
Ai babbar alamar ci gaba ita ce ɗorewar mulkin farar hula, ko da wato ba duka ka'idojin dimokuraɗiyya ake bi ba a wannan mulki na farar hula. Ina tsammani gudun sake afkawa wancan rikici ne ke rage kaifin wa'anda kila za su yi tunanin ko dai yin katsalandan da zai kai ga hamɓarar da gwamnati ta soja, ko kuma dai kawo karan tsayen da zai kai ga dimokuraɗiyyar ta tsaya.
Manir Dan Ali, tsohon ma'aikacin BBC kenan. To har yanzu dai muna kan batun siyasa a Najeriya, inda biyu daga cikin manyan masu neman mukamin shugaban majalisar wakilan ƙasar, Honorable Aliyu Betara da Honorable Yusuf Gagdi, suka janye wa Tajudeen Abbas don zama shugaban majalisar wakilai ta 10. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shugaban jam'iyyar AP, wato da shugabancin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar dai, na goyon bayan Honorable Tajudeen Abbas da Benjamin Kalu don zama shugaban majalisar da mataimakinsa a majalisar wakilan ƙasar ta 10 da ake shirin rantsarwa a gobe Talata. Ga Awwal Janyau da ƙarin bayani.
'Yan majalisar biyu, Honorable Muktar Aliyu Betara daga jihar Borno da kuma Honorable Yusuf Adamu Gagdi daga jihar Plateau, sun janye ne daga takarar kakakin majalisar wakilai bayan ganawa da shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashin Shettima a ranar Lahadi. Kuma janyewarsu ta ƙara buɗe ƙofa ga waɗanda jam'iyyar APC ke ra'ayi, Tajudeen Abbas, domin zama kakakin majalisar wakilan ta Najeriya da kuma mataimakinsa Benjamin Kalu, bisa dogaro da tsarin jam'iyyar na karɓa-karɓa. Wani bidiyo a kafofin sada zumunta ya nuna mataimakin shugaban Najeriya Kashin Shettima na yin jinjina ga 'yan majalisar biyu bayan sun janye.
The president was quite touched by their gesture.
Ya ce shugaban ƙasa ya ji daɗin matakin nasu saboda abin da duk ya haɗe kanmu ya fi abin da ya raba mu. Mu abu ɗaya ne kuma tare za mu tunkari abin da zai faru ranar Talata.
Cross the Rubicon on Tuesday.
A yanzu dai ɗan takara ɗaya ne, Honorable Idris Wase, da ya rage daga 'yan takara bakwai da ke adawa da waɗanda jam'iyyar APC mai mulkin ke ra'ayi. A gobe Talata ne za a ƙaddamar da sabon majalisar ta 10 bayan babban zaɓen ƙasar da aka gudanar cikin Fabrairun da ya gabata. Kuma yanzu hankali zai fi karkata kan majalisar dattijai, inda jam'iyyar APC ta kasa shawo kan masu hamayya da waɗanda take ra'ayi su jagoranci majalisar. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yayin da ake sa ran ƙaddamar da sabbin 'yan majalisar dokokin Najeriya, wani tsohon ɗan majalisar dattawa ta tara da ta shuɗe ya shawarci sabbin takwarorin nasa da cewa ya kamata su dinga haɗa aikin su na yin doka da samar da abubuwan more rayuwa ga mazaɓunsu domin su samu daidaita tafiyarsu.